A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaba Trump ya bayyana wani sabon shiri na ci gaba da amfani da wani haraji da ya lafta wa ƙasashen duniya bayan da kotun koli ta soke yawancin waɗanda ya sanya a baya. Dangin wani matashi ba Amurke ɗan asalin Falasɗinu mai shekara 19 da wani Bayahudi ya harbe a gaɓar yammacin kogin Jordan sun buƙaci a bi musu haƙƙinsu. A Najeriya nan gaba a yau ne mazauna babban birnin ƙasar Abuja za su fita rumfunan zaɓe don kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi. To ko zaɓen zai zama wani gwaji ga 'yan jam'iyyun hamayyar ƙasar da ke fatan kawar da gwamnatin APC a babban zaɓen 2027 da ke tafe?
Har yanzu jam'iyyun adawan nan suna neman bakin zaren ne, wato ba su gama kafuwa ba, musamman ma jam'iyyar ADC. Saboda haka sakamakon wannan zaɓe ba zai kasance manuniya ga abin da zai faru a babban zaɓe ba.
Har wa yau a Najeriya, fitaccen malamin addinin Musuluncin nan Farfesa Isa Ali Pantami ya bayyana wa BBC hujjojinsa na tsinduma harkokin siyasa gadan-gadan duk da a baya ya nuna rashin dacewar shigar malaman addini cikin 'yan siyasar.
Akwai Isa Ali Pantami ɗan boko, akwai Isa Ali Pantami masanin addini wanda ya san addini. In ka ɗauke ni kawai ni malamin addini ne, ka rage siffar da ake kallo na. Duk wanda yake magana mu yana ƙara mana ƙarfin mu shiga ne. In da tsammanin shigan 100% ne, to yanzu ya koma miliyan bisa ɗari.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai ko kuma in ce rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Shugaba Trump na Amurka ya bayyana wani sabon haraji da ya lafta wa ƙasashen duniya bayan da kotun koli ta soke yawancin waɗanda ya sanya a baya da ta kira haramtattu. Mr. Trump ya soki hukuncin da kakkausar murya inda ya ce a yanzu zai sake gabatar da harajin kashi 10% kan ƙasashen duniya ƙarƙashin wata dokar ta daban. 'Yan Democrat sun yi maraba da shiga tsakani da kotun kolin ta yi. Gwamnan jihar Illinois JP Pritzker ya aika wa Mr. Trump buƙatar biyan jiharsa ko in ce 'yan jiharsa kusan dala biliyan 9 a matsayin diyyar asarar da suka yi sakamakon janyo musu ƙaruwar farashin kayan masarufi ba gaira ba sabar. Shi ma gwamnan jihar California Gavin Newsom ya ce dole ne a mayar wa 'yan ƙasar duk wani abu da suka rasa sakamakon harajin da Trump ya sanya musu da ya saba ƙa'ida. Dangin wani matashi ba Amurke ɗan asalin Falasɗinu mai shekara 19 a duniya da wani Bayahude ɗan kama wuri zaune ya harbe a gabar yammacin kogin Jordan sun buƙaci a bi musu haƙƙinsu. An harbe Nasrallah Abu Siyam wanda aka haifa a Philadelphia a birnin Ramallah ranar Laraba. Danginsa sun ce Bayahudan ya harbe shi ne yayin da ya ƙoƙarin hana shi satar awakin Falasɗinawa.
The US State Department said it was aware of the death of a US citizen and was ready to
Wakilin BBC ya ce ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce tana da labarin an kashe wani ɗan ƙasarta a yankin kuma a shirye take ta bawa 'yan uwansa gudunmawa. Gwamnatin Trump dai ta fuskanci suka kan rashin kare Amurkawa 'yan asalin Falasɗinu duk da cewa 'yan ƙasarta ne bisa doka. Kafofin watsa labaran gwamnati a Lebanon sun ce akalla mutane 10 ciki har da wani babban jami'in Hezbollah sun mutu a har-hare ta sama da Isra'ila ta kai gabashin ƙasar. Isra'ila dai ta ce ta kai hari kan wuraren da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar ta Hezbollah a kwarin Beka. Bangarorin biyu sun rattaba hannu kan yarjejeniyar tsagaita wuta a watan Nuwamban bara. Sai dai duk da haka Isra'ila ta ci gaba da kai har-hare kusan kowace rana tun daga lokacin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Isra'ilar ta saba yarjejeniyar aƙalla sau 10,000 cikin shekara guda kacal. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Amurka ta ce ta kashe mutane uku a wani hari da ta kai kan wani kwale-kwale a gabashin tekun Pacific. Rundunar ta ce waɗanda aka kashe maza ne da ta kira 'yan ta'adda masu safarar miyagun ƙwayoyi. Ba ta bayar da wata shaida kan zargin ba.
Since September, the US military has carried out more than 40.
Wakilin BBC ya ce daga watan Satumba zuwa yanzu rundunar sojin Amurka ta kai irin waɗannan hare-hare sama da 40 kan jiragen ruwan da take zargin ana amfani da su wajen safarar miyagun ƙwayoyi a yankin Caribbean da kuma Pacific. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk Ya zargi Amurkar da karya dokokin ƙasa da ƙasa wajen kai hare-haren. To Amurkar ta ce za ta hana wasu jami'ai uku na gwamnatin shugaban Chile mai barin gado Gabriel Boric bisa wato bizar shiga ƙasar saboda zargin kawo cikas ga harkokin tsaron yankin. Ma'aikatar harkokin wajen Chile ta yi watsi da wannan zargi har ma ta yi sammacin jakadan Amurka a ƙasar. Ministan sufuri Juan Carlos Munoz ya tabbatar da cewa yana cikin waɗanda abin ya shafa. Ma'aikatar harkokin wajen Amurkar ta zargi jami'an da yin katsalandan ga wasu muhimman ayyukan sadarwa ba tare da yin ƙarin bayani ba. Majiyoyin diflomasiyya waɗanda aka ambato a kafafen watsa labaran Chile sun ce ana zargin mutanen ne sun je suna magana akan wani shirin shimfiɗa wayoyin sadarwa na ƙarƙashin teku da za su haɗa ƙasar da wato ƙasar ta Chile da kuma Hong Kong. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da wani sabon haraji kan ƙasashen duniya domin maye gurbin waɗanda kotun kolin ƙasar ta soke. Mr. Trump ya yi kakkausan suka kan alƙalan kotun kolin Amurkar da suka goyi bayan soke harajin nasa, waɗanda ya ce ba san abin da suke yi ba. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Shugaba Trump ya kaddamar da sabon tsarin harajin nasa ne jim kaɗan bayan da alƙalan kotun suka bayar da hukuncin da ya rusa mafi yawan haraje-harajen da fadar White House ta sanar a bara. A hukuncin da suka bayar, alƙalai shida daga cikin tara na kotun kolin sun ce shugaban ƙasan ya zarce makaɗi da rawa a matakin nasa, yayin da uku suka nuna goyon bayansu gare shi. Matakin alƙalan dai gagarumar nasara ce ga 'yan kasuwa da masana'antu da kuma wasu jihohin Amurka da suka kalubalanci tsarin harajin na shugaba Trump, kuma da dama na sa ran za a dawo masu da ɗimbin harajin da aka tilasta masu biya a baya. Amma da yake jawabi ga 'yan jarida a fadar White House a jiya Juma'a, Mr. Trump ya nuna cewa ba zai mayar da kuɗin harajin gare su ba, har sai ya kalubalanci matsayar kotun kolin a ƙarar da zai ɗaukaka nan gaba. Ya kuma ce zai karkata ga amfani da wasu sassan doka da suka ba shi damar zartar da tsarin harajin nasa domin cimma manufar da ya sa a gaba.
A gaida Badamasi Abdulkadir Mukhtar. To yau Asabar ne hukumar zaɓen Najeriya wato INEC za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi shida a yankin Abuja, babban birnin ƙasar, inda za a zaɓi shugabannin ƙananan hukumomi da mataimakansu da kuma jimillar kansiloli 62. Wannan ne dai karan farko da za a gudanar da zaɓe ƙarƙashin sabuwar dokar zaɓe ta ƙasar, wadda shugaba Bola Tinubu ya sanya ma hannu 'yan kwanaki da suka gabata. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Ya zuwa safiyar nan dai hukumar zaɓen Najeriya wato INEC ta kammala shirye-shiryen duk da suka kamata domin gudanar da zaɓen na yau a yankin babban birnin tarayya Abuja, in ji Zainab Aminu Abubakar, jami'a a sashen yada labarai na hukumar.
Yau kuma Asabar da sassafe, kamar yadda yake tsari, za a buɗe rumfunan zaɓen ƙarfe 8:30 na safe a fara gudanar da zaɓe. Za a rufe zaɓe ƙarfe 2:30 na rana, amma duk waɗanda suke kan layi kafin ƙarfe 2:30, to ko 2:30 yayi, za a ba su dama su kaɗa ƙuri'arsu. Za a yi amfani da na'urar BVAS wurin tantance masu kaɗa ƙuri'a.
To batun sha'anin tsaro fa?
An yi taro na musamman da jami'an tsaro, sun ba da tabbacin za su ba da dukkan tsaron da ya kamata a duka rumfuna na zaɓe ɗin da kuma wuraren tattara sakamakon zaɓe kafin zaɓen, lokacin zaɓen da ma bayan zaɓen.
To kuma ya batun aika sakamakon zaɓe ta hanyar intanet?
Kamar yadda yake al'ada, hukumar zaɓe dama tana ɗaukan hoton sakamakon zaɓen takardar, wato EC8A kenan, takardar sakamakon zaɓen kowace rumfar zaɓe. Bayan an gama zaɓe, an ƙirga ƙuri'u, an cike takardar, jami'an tsaro da ke gurin sun sa hannu, party agent da ke wurin sun sa hannu, za a ɗauki hoton shi wannan takardar sai a ɗaura ta a yanar gizo. Ta inda duk inda mutum yake zai iya shiga shafinmu na intanet www.resultviewingportal sai ya duba. To har ila yau wannan zaɓen ma za a yi wannan aikin, za a ɗauki sakamakon zaɓen hoton a kuma ɗaura ta a yanar gizo.
Galibi dai ana kallon zaɓen na yau na babban birnin tarayya Abuja a matsayin wani zakaran gwajin dafi ga jam'iyyun adawa da tagomashin jam'iyyar APC da na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma hoɓɓasar hukumar zaɓen ƙasar wajen gudanar da zaɓe mai inganci ƙarƙashin sabon shugabanta gabanin babban zaɓen ƙasar da ke tafe baɗi. To koya masana harkar siyasa irin su Farfesa Abubakar Umar Kari na Jami'ar Abuja ke kallon lamarin?
To, ni ba na tsammani wannan zaɓe zai iya zama wani zakaran gwajin dafi, musamman ma ganin cewa har yanzu jam'iyyun adawan nan suna neman bakin zaren ne, wato ba su gama kafuwa ba, musamman ma jam'iyyar ADC. Saboda haka sakamakon wannan zaɓe ba zai kasance manuniya ga abin da zai faru a babban zaɓe ba. To, amma kuma zaɓen zai iya kasancewa zakaran gwajin dafi ga hukumar zaɓe. Na nuna cewa ko ta shirya ko ba ta shirya ba. Sa'an nan kuma ko gwajin da za ta yi na waɗansu na'urori, musamman ma na'urorin zaɓe, kamar yadda sabon shugaban hukumar ya ce, za a samu nasara ko ba za a samu nasara ba. Amma dai ta wurin jam'iyyu ba na tsammanin akwai wani abu wanda zai kasance manuniya a zaɓuka na gaba.
Kallo dai yanzu ya koma ne ga yadda zaɓen na yau zai gudana cikin 'yanci da adalci tare da fatan a tsirtar da sakamakon yawun ƙuri'u inda bakin masu zaɓe ya karkata. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.